Farin kuɗi sai ka je ka sayo kaya kuma ka ce kaya za ka bashi, wai a ci a warware harka ba ka fasa ga kaya ya riƙe. A kai ma sai ka je ka sai da kaya ya dawo kuɗi, sai ka dawo mai da kuɗinsa. Kala Malik, Imam Malik ya ce wala yaslu liman dafa ila rajulin malan kiradan, baya halatta ga wanda ibada kuɗinsa a juya kirara an yashtari da alayhi zakata fi sati min ribihi khassa. Ya zo ya sa mai sharaɗi ya ce to wani kuɗin nan da na baka za ka je ka juya, to zakkar dukiyar nan fa in an tashi cirewa bayan an yi lissafi to a kasan ka za a cire. Kun gani? Zakkar dukiyar nan to yana cikin kasanka. Misali miliyan 10 ce, idan an tashi za a cire zakkarta, nawa ne zakkar miliyan 10? A bai kai ba, 250,000 ko? Ɗaya, 250,000 shine zakka ta miliyan 10. Sai ya ce to gaskiya zakkar dukiyar nan fa in an tashi a kasan ka za a na fitarwa. Don haka ni ina cire zakata ne a farkon watan Ramadan. To in ka kawo lissafi na wannan watan aka zo aka yi, muƙaddara an samu 500,000 ne riba. To kai ho baka da komai, ba yi da komai kenan ko? Saboda haka mun yi da kai dama riba za a na raba ta me 50-50. Kagan aka zo aka ce 500 aka samu, me zai faru? Shi mai juya dukiya ba yi da me, ya ce to ka tuno alkawarin da muka yi za a na cire zakka a kasanka. Saboda haka yanzu wannan 250 din naka ita ce zakka, a kasanka za a cire. Wani zai ce to ya ma za a yi haka? Wallahi za a iya yi. Tabbi jam, kai ka san masu kuɗi da rowa kuwa da san kuɗi, duk zai iya faruwa ba don shari'a ta hana ba. Wallahi za a iya, saboda ɗan adam da Allah ya ce wa tuhibbuna al-mala hubban jamma wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ɗan adam wajen son kuɗi ba baya ba ne, akwai son kuɗi. Yo yanzu ba ku ga son kuɗin yadda yake ba? Son kuɗin ɗan adam ya kai kuɗin da ba nasa ba ma so ike, kuɗin da ba nasa ba ma lissafa shi yake, yana ganin yana da hakki. Rayuwa ta kai mu ga wannan matsayin, kamar dukiyoyi na wakafi. Yanzu kwanan nan a jihar Gombe kuna ganin rigimar da aka yi akan wani wakafi. Wata mata ta dinga kurma ihu a FM rediyo da gidajen rediyo da menene, wakafi ne fa. Wato ko wallahi wallahi ya wajaba akan malamai su yawaita magana a san menene wakafi, domin wata kalma ce sabuwa al'ummar mu bata santa ba, ba su san menene wakafi ba. Hatta waɗanda suke dangantuwa zuwa ga ilimi wallahi da yawa ba su san ma'anar wakafi ba, ko ba su san hukunce hukuncen wakafi ba, saboda wani bai taɓa karanta ko falle 10 akan wakafin nan ba, amma za a zo a dasa mai kyamara ina sharhi da bayani. To yanzu kuma ta yara ma 'yan social media wanda suke sharhin abubuwan siyasa, su ma wai har sun samu bakin magana, sai a zo a kagam zindiki ya zauna kawai an kafa mai kyamara wai yana sharhi da bayani akan wakafi da molanka. Wannan matar fa wakafi ne, amma mutane suka yi ca a ba su kayan su, a ba wannan ai zalunci ne. Yanzu kun san maganar da ake, wallahi an ƙwace wakafin an ba su, sun sa a kasuwa za su sayar. Halin da al'umman fa ta samu kanta a ciki yanzu. Malam Albani Allah ya ji kansa, ku kaddara bai yi gwalagwalan maganganu irin wanda kai ka ce zuwa kabarinsa ake a dasa mai rikoda ya yi bayanin a zo a kunna. Maganganun da Albani yake, kai ka ce yanzu daga kabari ake zuwa mai da rikoda ya yi bayanin sai a zo a kunna wa mutane. Domin na rantse da Allah, Malam Albani ko yanzu da yake kabari in zai yi magana iya abin da zai faɗa kenan. Ka kaddara bai yi wa'annan maganganun ba, yanzu da wani zance ake, don mutanen gari da ƙarfi ma za su je su ƙwace wakafin. Wayannan maganganun da ya yi su ne kawai suka yayyafa wa abin ruwa. To da farko dai tukunna ya kamata mutane su san meye wakafi. Wakafi yana da hukunce hukuncensa, yana da khasa'is ɗinsa, yana da mumayyizat ɗinsa. Kuma wakafi ba wasiya ba ne. Har ma na kalli wani malami, gashi dattijo, gashi babban malami, Malami kana magana da ƙasa wa, amma yana cewa yana jawo hadisin Sa'ad, "Innaka in tazara warasataka agniya khairul laka min an tazarahum alatan yatakaffafuna nas." Wa ya gaya maka wannan hadisin akan wakafi yake magana? Wannan hadisin akan wasiya yake magana. Annabi ya faɗi wannan ne a wajen wasiya. Sa'ad ya ce ya yi wasiya da dukiyarsa. Annabi ya ce mai a'a. Annabi bayani yake mai akan wasiya, har aka zo kan sulus, ya ce mai wasulusu kasir. Ba magana wasiya ake ba. To wasiya daban, wakafi daban. Wasiya shine kaga maganganun nan, wato ƙasar nan mun samu matsala wallahi. Yanzu Imam Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya kara masa lafiya, ya an yi hira da shi a Kibla FM, ya yi fayyacacciyar magana ta ilimi, ta addini, ta dattaku da sanin ya kamata. Ya yi maganganu filla-filla bambancin wakafi da wasiya. Wannan abin da ya faɗi shine ilimi, shine addini. Amma sai ka ga wani kawai ɗan ruɗani wanda bai san komai akan abun ba, sai ya zo ya daka tsalle, sai ya zo ya shiga ya dagula abun. Sai su zo su gwama wakafi da wasiya, sai su mai da su abu ɗaya. Ba abu ɗaya bane. Wasiya shine abin da ka ware na dukiyarka a ƙarshen rayuwarka. Wakafi kuma da rayuwarka da ƙarfinka kana nema, kamar ni a yanzu na ware wani abu na wance wannan na mai da shi ya zama kayan Allah. Ya halatta duk abin da ka mallaka na dukiyarka duka kai wakafi da shi, ka ci gaba da sabon nema, babu laifi. Balle ma Malam Albani, ka duba tsabar fayyace bayani, ya ce ga wakafinsa, ya ambaci kamfaninsa na Safuwa, ya ce amma Safuwa mallakarsa ce, mallakarsa ne, gadon iyalinsa ne, in ya mutu gado ne, kuma da ya mutu an raba ta gado. Ya ce almajirinsa ko gadi ba zai samu a wajen ba. Ya ce amma wannan wakafi ne. Ka san ma'anar wakafi? Shi fa aka ce wakafi, kai kanka tukunna. Yanzu da zan zo in tara ku, in je in ware gidana in ce na mai da shi ya zama wakafi, ya zama kayan Allah, sai gobe kuma in tara ku na ce to na fasa, to ƙarya nake a shari'a. Kun gane wannan? Ka je ka karanta maganganun da malamai suka. Ya halatta ma in kai wakafi, kai din da kanka ka dawo ka ce ka janye, ka ba wa Allah kuma ka ƙwace, za ka iya. Wannan masallaci ne ka gina, sai ka dawo ka ce ka canja shawara a daina sallah a ciki, za ka mai da shi shago. Kana da wannan yancin ko baka da wannan yancin a addini? Duk wannan hukunce hukunce ne na wakafi, ba magana ce ta jahilci da 'yan social media da 'yan iskan gari da zaune gari banza kowa zai zo ya tsoma baki a ciki ba. Magana ce ta ilimi da addini. Ba za mu bar kawai haka kawai shashashu kowa ya zo yana karan kaɗa miya yana iskancinsa ba. Dole mu gaya wa mutane gaskiya, ko ta musu daɗi ko kar ta musu daɗi. Wakafi ba ra'ayi ba ne, wakafi ba sabon abu ba ne. Manzon Allah shi ya sunanta wakafi. Ka je karanta asarin Jabir, ya ce ba wani daga cikin sahabban manzon Allah face yayi wakafi. Sahabbai ba, ya ce babu wani daga cikin sahabbai face yayi wakafi. Ashe wakafi ba sabon abu ba ne. To amma kai baka san abun ba. Sannan kuma in an yi wakafi sai nuzar. Nuzar su ne masu gudanar da wakafi, ko nazir ko nuzar, ko ka zaɓi mutum ɗaya ka ce shi zai kula da wakafin, ko ka kafa board of trustee ka ce waɗannan su za su kula da wakafin. Ko ka san, in baka san wannan ba a shari'a, yanzu ka sani. In yanzu da zan ce wannan gidana ne, a ce misali, sai in ce na mai da shi wakafi, sai in ce na zaɓo kai Abdullahi, kai Aminu, kai abin nan Adamu, na naɗa ku, ku ne board of trustee da za ku kula da wannan wakafin. Gobe kuma sai in dawo in ce wakafin yana na, amma ku na cire ku. Ka san ban da right a shari'a? Shi ma ban isa ba a shari'a. Sai na kawo meye dalili, sai a tafi kotu, sai in je in faɗi dalili na a kotu. Idan dalili na dalili ne, shikenan. Idan kuma dalili na na son zuciya ne, har kawai wata hasada ta ce ko wani abu ya kwashe ni, to kotu sai ta tabbatar da su. Ai kayan yanzu ni ma ba nawa bane, na Allah ne. Ya kyau kusan wannan game da wakafi. Ya kyau kusan wannan game da wakafi. To wannan kaga yana cikin hukunce-hukuncen wakafi wanda mutane da yawa sun jahilci wannan. Kuma jahiltar wannan ne isa mutane suke ta wannan abu. Don wannan kadiyar ta Albani, ko kamar yadda gaya muku, na rantse da Allah ni a rayuwata na daɗe ba a yi abin da ya ban takaici da haushi da mamaki kamar kadiyar nan ta Albani ba. Kuma musamman yadda zaune gari banza da 'yan iskan gari suka samu bakin magana, ya kaji suna cewa wai a ƙwace kawai a bawa iyalinsa. A ƙwace na waye abun? Ka san ma'anar a ce wannan abun waqful lillah?
Waƙafun lillah fa ya zama kayan Allah kenan, ba mallakar kowa ba ne. Har shi mai abin ya fita daga mulkinsa, ba nasa ba ne. Ya fita daga mulkinsa, ba nasa ba ne. Su wayanda aka ba su abin aka ce su gudanar da shi, idan an jingina musu an ce nasu ne, ana nufin mulku tasrif, mulku idara, mulku tadbir, ana nufin mallaka ta su gudanar da shi, amma su ma ba nasu ba ne, su ma ba nasu ba ne. To saboda haka kaga da an kalli abin ta fuskar waƙafi, meye ma'anar waƙafi, da ba za a yi zargi ba. Yanzu wannan makarantar da take hannunsu ba kayan Albani ba ne fa a hannunsu, a gane, kayan Allah ne a hannunsu. Shi Albani da ya assasa, tun da ya ce ya bar wa Allah, to yanzu ba nasa ba ne. Shi ma'anar waƙafi. Mutane ba su san wannan ba, mutane ba su san wannan ba. Sannan kuma shi da kansa fa ka duba, kamar shi sa nace kamar daga kabari yake maganar ake zuwa ake kunnawa. Ya ce bai yadda, bai yafe ba ma, ya ce haka, ya ce bai yafe wani iyalinsa ya sa baki a ciki ba, ko da kuwa da shawara ne, kuma ko da ya ga abin zai lalace. Yanzu lalacewa fa ta kai mu a ƙasar nan sai a kunna wannan. Albani ne fa yake wannan maganar, Albani ba, amma wani zindiki kawai sai ya ce waye Albani ma kuskure yayi, duk me zai wannan? Kaga ƙarshen son rai kenan. Yanzu shi duk wata hujja an kafa masa. To wannan shi zai fassara maka irin jidalin da aka yi. Laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Wannan shi zai nuna maka wayancan kissoshin da gaske aka yi. Shi yasa mutumin da ya bauɗe wa gaskiya ya sa son rai a gaba, duk abin da zaka gaya mar ba zai yadda ba. Yanzu dai ai ƙarshe a kawo nassin Albanin ko to sai a kawo mutum ce to shi Albanin waye? A shi ba yana kuskure. Saboda haka wani abin da ya kuskure ne. Ya za a yi ka ɗau dukiya ka bayar ka bar iyalanka? Kai waye gaya maka suna cikin talauci? Ya kai ka san yadda suka rayu shekara 10 zuwa yanzu? Ka je ka bincika? Me yasa za ka yanke hukunci bisa jahilci kan abin da baka sani ba? Tsawon shekara 10 me yasa baka ji wani motsi ba sai yanzu? To ya kamata ku sani, idan iyalan Albani suna wani hali wanda ya kamata a taimake su ba a taimake su ba, in za a yi zargi, kun san suwa ya kamata a zarga? Duk ahli sunna ya kamata a zarga, ba wai iya ɗaliban da suke riƙe da wakafinsa ba, domin wakafi ba na Albani ba ne, na Allah ne. Wakafi ba na Albani ba ne, na Allah ne. Idan sun ɗauki wakafi, tunda ba sharaɗi ya sa ya ce a cikin wakafin nan za a yi kaza ba, ya bar wa Allah. Iyalansa kuma abin da ya bari nasa mallakarsa na dukiyarsa an ba su gadansu. Idan sun ɗauki wannan dukiyar ta wakafi sun hidimta wa iyalin Albani, wannan wafa'i ne, kuma wallahi sun yi, sun yi, sun yi. Ni da nake gaya maka ba magana nake ɗauka daga teburin mai shayi ba, ni ba a Zazzau nake ba, amma na san me ke wakana a Zazzau. Duk hidimar da ya kamata a ce an yi Albani sadda yake raye, iyalan Albani wallahi sun matallahi sun dai rasa uba ne, amma duk abin da uba yake yi a gidansa sadda yana raye, wallahi an ci gaba da yi musu. In ba haka ba, da ya suka yi karatu? Yara ne fa kananu aka rasu aka basu. Da ya suka yi makaranta? Da ya suka rayu suka kawo yanzu? Kai ka taba ɗaukan ƙwayar shinkafa ka kai? To daga ina ake kaiwa? Da me ake, daga ina ake musu sutura? Kai ne za a saurare ka, kai zaune gari banza ko babban ɗansa? Yanzu babban ɗansa da ya so ya gaya wa duniya ƙarya zai yi? Ya ce ana musu sutura, ana ba su ci, ana ba su sha, ana ba su kuɗin kashewa, ana biya musu kuɗin makaranta, ana biya musu accommodation. Babban ɗansa fa ya fito ya wannan magana. Amma mu da yake an jarabce mu san aibu, san ganin aibu shine a gabanmu. Mun fi son mu ji sharri, mun fi son mu ji fitina fiye da mu ji alheri. Yanzu wannan magana zai zo ya yi ƙarya wa duniya? Sannan a babin kyautata zato, kai yanzu kai in kai ne misali a matsayin wa'annan gwarazan ɗaliban wanda duniya ta yarda da salaharsu da nagartarsu, ba wanda muke tuhuma. Dr. Kabir Asgar za mu zarga? Ko Ibn Hazm za mu zarga? Ko kuma Professor Abdulrafi? Wallahi muna kyautata musu zato kamar yadda muke kyautata wa kawunanmu.
Nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Kuma Allah ya ladabtar da mu, yace: laula is sami'tumuhu zanna almu'minun wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. In kana son ma'auni na adalci, duk sanda kaji an ce dan uwanka yayi kaza, da farko ka fara kyautata mai zato. Kai zaka iya wannan abu? Abin da na fara tunawa, ni Abdallah yanzu da nake magana, ni yanzu zan iya cin amanar Albani? Idan ni ba zan iya ba, me yasa zan yi zaton haka wa dan uwana? Na ɗauka zai yi. Ya kamata in kyautata mai zato. To saboda haka, a babi na kyautata zato kawai za ka iya magance matsaloli da yawa. Yanda kake ga kai ba za ka iya haka ba saboda yanda kake ganin girmansa, to ai su sun fi ka ganin girmansa, kuma shi ya fi ka sanin suwaye su. Shi yasa ma ya ɗau wakafin ya mai da su su ne trustee, ya danka musu, kuma ya ce bai wani ya sa musu baki ba. Yanzu ni zan zaɓi wasu a cikin ku ne na musu haka haka kawai bisa jahilci? Ai na san ku ne, na san suwaye ku. Saboda haka ya kamata duk mutane su fahimci wannan, su kyautata wa junansu, su kyautata wa junansu zato. Idan za a zargi wani saboda wani hali da iyalan Albani suke ciki, wannan kuma duk ahalin sunna ne waɗanda suka san da abun, ba su yi abin da ya dace ba, su za a zarga. A babi na wafa'i, mutum irin wannan da ya yi gwagwarmaya, ya ba da rayuwarsa wajen hidimta wa addinin Allah, to ya kamata a tsare mutuncinsa, a tsare mutuncin iyalinsa. To wannan kuma kowa, amma wai a duba wanda wakafi yake hannunsu a ce to su ne, to ai wakafi ba nasa bane, ya riga ya bar wa Allah. Sannan iyalansa, abu na ƙarshe da suka faɗi, wanda duk malami ya san gaskiyar abin da nake faɗi, kuma duk malamin da ice abin da zan faɗan nan ba haka bane, ko a ina yake ina ƙalubalantarsa, ko me ya taka ina ƙalubalantarsa. Idan mutum ya yi waƙafi ya ce ya danƙa wa wani a hannunsa ko su wani, kamar yadda shi ya yi, kuma ya ce bai da sa baki ba ko da an ga abin zai lalace. Kaddara yanzu iyalan Albani gani suka yi wannan wakafin zai lalace, wanda kuma ba haka bane. Yau in ka je ka Darul Hadisi Salafiya, za a gaya maka ga yanda marigayi ya mutu ya batta, ga matsayin da ta kai a yau, gaba ta ci, kuma mu ma shaidu ne. Sannan hidimta wa da'awa da ake so a wanda shine makasudinta, da'awar an hidimta mata ko ba a hidimta mata? Ana hidimta mata. Kai da yaya kake sauraron karatuttukan Albani? Kai ne kake fito da su, kake yada su a duniya? Sanda ya mutu akwai Albani TV? Babu ita. Duk wannan fa yana cikin hidimar da su almajiran suka yi har abin ya kai ga haka. To ya ce kada su sa baki ko da sun ga abin zai lalace. Yau da wa'annan da abin yake hannunsu, a ka'ida ta addini nake gaya muku, ba ka'ida ta son zuciya ba, da za su salwantar da abin, su halaka shi bisa son zuciya ya lalace, Allah zai hana Albani ladansa? Ba na karanta muku hadisin Bukhari daga Abu Huraira ba? Duk mutumin da ya yi abinsa da kyakkyawan niyya na wakafi ya danka ma wani, sai wancan ya je ya lalata abin, wallahi har alkiyama ta tsaya ladanka ba zai tsaya ba, shi kuma zai je ya haɗu da Allah. To me abin tashi hankali? Ku ba malamin da bai san wannan ba, ba malamin da bai san wannan ba. To ya kamata kuma su iyalan Albani, in ba su san wannan ba ma, su sani, su sani cewa wanda suke cewa wai za a dawo da wakafin yanda ike, wa isa su bayan mahaifinsu ya ce bai yafe ba? Don me za su yi wannan kasassabar? Yau idan waɗannan almajiran uban nasu, wanda kuma su ma malamansu ne, almajiran mahaifinsu ne amma fa kuma malamansu ne, da za su salwantar da wannan wakafin duka, a waye gari babu Darul Hadis, na rantse da Allah har alkiyama ta tsaya ladan Albani ba zai tsaya ba. To tsoron me za su ji? Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, ko ba nasin Qur'ani bane? Sannan kuma ina anan nake kirawa musulmanmu na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, mu ji tsoron Allah, mu san ma'anar wala'i na musulunci, don mun rasa wala'i na musulunci. Yanzu in ka kalli kadiyar Albanin nan da ta faru da kadiyar Quranic Festival da ta faru, a nan za ka san cewa wala'inmu ya koma wa ƙungiyoyi ba addini ba. Kuma musulmi wala'insa na musulunci ne, ba na ƙungiyarsa ba.
Kafin ka zama ɗan ƙungiya, ko ma wace irin shegiyar ƙungiya ka je ka shiga, kafin ka zama ɗan wannan ƙungiyar yadda ka zama musulmi. Kuma musulunci Allah zai tambaye ka, ba ƙungiya ba. Duk ko ma wace ƙungiya ka je ka shiga, wallahi musulunci za a tambaye ka. Musulunci Allah ya sani. Inna dina inda Allah islam huwa sammakumul muslimina min qabl. So da ka musulunci Allah ya sani, kun musulunci za a tambaye ka. Amma yanzu wala'in mutane ya koma ba na musulunci ba, ya koma wala'i kawai na kungiyanci. Neman ɗan uwanka musulmi ya yi tuntuɓe saboda ƙungiya ta raba ku, ka samu bakin magana. Yanzu da yawa waɗanda suka tsoma baki cikin ƙadiyar Albani suke ta mimi mimi da baki, an cuci iyalan Albani, a ƙwace wakafin nan, a yi menene, a ba su kayan su, ya za a ba su cikin talauci, ya za a yi kaza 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 kaza. In ka kare musu kallo kawai saboda bambanci ne na mazhabanci. Kai yaushe ma kai recognizing da awar Albanin har da ka samu bakin magana kake cewa kwato iyalansa haƙƙi? Kai da kullum kake zaginsa, kake cin mutuncinsa, kake jahilta shi, yau kuma kai ne saboda munafurci da son zuciya wai har ka zo ka naɗa kanka a matsayin mai bin hakkin iyalansa, har ka samu damar ka zagi almajiransa, saboda ka san almajiran nan nasa su ne suka ɗau da'awar suka ci gaba da yaɗa ta. Kai kuma tun da faɗa kake da ita, ka san in aka rusa su, rushewa su rushewar da'awarsa ne. Shi yasa sai mutum ya shigo rigan mai nasiha ya yo dunduku, sai izo ina maganganu kamar wani tausaya wa iyalansa yake, amma a ransa shi ya san me yake. Wallahi ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata koma wace ƙungiya kake ka sani mutuncin dan uwanka haramun ne a kanka, kamar yadda jininsa haramun ne a kanka, kamar yadda dukiyarsa haramun ce a kanka. Kowace ƙungiya kake, kowace ƙungiya yake, musulunci ya haɗa ku, ya wajabta ka kyautata mai zato, ka tsare mai mutuncinsa, ka tsare mai alfarmarsa. Amma yanzu mun rasa wannan. Masu wannan da yawansu so suke abin ya daɗa ɓaci a ransu wallahi, saboda su ba musulunci suke kallo ba. Kawai tun da ba ƙungiyar su ba ne, to ya za a yi abin ya dagule su koma gefe su yi dariya. Sun manta a dunkule in abin ya samu tasgaro, musulunci ne ya samu tasgaro. Ba ƙungiyar zaka kalla ba, musuluncin zaka kalla. To haka in ka kalla abin da ya faru a Quranic Festival ɗin nan, irin musayar maganganun da ake, ba laifi ba ne idan kai baka fahimtar abin, ko kai kana da fahimta, kamar da ni ma'ana na gaya muku fahimta ta. In kana da wata fahimtar ka addinance akan matsalar ka bayyana, amma ka fita daga wannan da'irar ka shiga kuma juya abin ma gaba ɗaya, ka fassara shi da wata fassara, ka ce taron tsubbu za a yi ko kuma kaza ne da makamantansu. Shi kuma wannan san rai ne. Ka halatta wa kanka mutuncin ɗan uwanka saboda wannan, kamar yadda ƙungiyoyin suka koma yi a junansu, wannan ya ci mutuncin wannan, wannan ya ci mutuncin wannan, ba daidai ba ne. Mu a ƙasar nan mun rasa wannan wala'in. Duk wanda aka ce musulmi ne, kuma musuluncin nan ba naka ba ne, ba kai ne zaka ce mana wane musulmi ba ne, ba kai ne mai tabbatar da musulunci ba. Allah da ya shar'anta musulunci shi ya gaya mana musulmi, kuma shi ya gaya mana musulunci. Duk wanda ya cika wannan sharaɗin ya zama musulmi, ko ka yadda ko baka yadda ba, yana nan a matsayinsa na musulmi. Da haka izala kake ko za ka mutu dan bala'i, baka isa ka fidda ɗan ɗariƙa daga musulunci ba. Ɗariƙa kake ko za ka mutu dan bala'i, baka isa ka cire ɗan izala daga musulunci ba. Kana salafiya ko kana wata ƙungiya, ba yadda ka iya da sauran musulmi, suna nan dan musulunci ba naka ba ne, ba na gidanku ba ne, ba mallakinku ba ne, ba gidanka ba ne, balle ka ce zaka shigar da wanda kake so, ka fitar da wanda kake so. Musulunci na Allah ne, kuma Allah ya gaya mana waye musulmi. Manzon Allah da aka aiko da musuluncin ya gaya mana waye musulmi. Man shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasul, shine musulmi. Ko ka so ko ka ki, mutum da ya furta wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul, ya zama musulmi. Shi ita am abait, ko ka yadda ko baka yadda ba. Kuma yana da kyau ka fahimci yana cikin cikar musulmi, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ɗan uwanka musulmi su kuɓuta daga harshenka, cutarwar harshenka. Yana cikin wala'i na musulunci. Ka duk wani musulmi ka kaunace shi, kar ka kalli kungiyarsa, ka kalli musuluncin. Shine ka girmama Allah da ya aiko da musulunci. Amma yanzu duk mun rasa wannan.
Kawai kai duk wanda baya cikin kungiyarka ko baya kan irin mazhabarka ko baya kan fahimtarka, kawai jininsa da mutuncinsa da komai nasa kai halal ne. Zaka iya zaginsa, zaka iya mai kage, zaka iya mai kasafi, zaka iya mai sharri, zaka iya mai batanci. In wata fitina ta kunnu a ɓangarensa, Allah Allah kake ta ruruwa kar ta mutu. Shi ma haka daga gefensa, kai ma wata wutar fitina ta kunnu a naka side din, so yake abin ya ta ruruwa. To ina wala'in musulunci yake? Ya za a yi musulman da suke da irin wannan muguwar ɗabi'a su ci nasara? Yaya maƙiyanmu ba za su mana dariya ba? To dole mu dawo da wannan wala'in na musulunci. Allah cewa wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Haka Allah ya ce kafirai ma tare da bambance bambancen su da sabanin su, amma suna iya dunkulewa don su fuskance mu, suna iya dunkulewa don kar mai musu dariya. Sai Allah ya ce ku musulmi, illa taf'alu, in ba ku yi haka ba, me zai biyo ba? Takun fitnatun fil ard, fitina za ta auku. Yanzu fitinar ba ta auku ba? Ba a cikin ta muke ba? A cikin ta muke. Ba wala'i na musulunci. Kawai kana ƙaunar mutum ne, ka so shi, ka raɓe shi, ka kusance shi in kun haɗa ƙungiya. In kun raba ƙungiya, ba ruwanka, duk falalarsa, duk tsoron Allahnsa, duk kai kallon ganga ba rufi kake masa. In musulunci ya ci gaba, to kai in ƙungiyarka ne ta ci gaba, shine musulunci ya ci gaba. Da musuluncin karuwar za ta zo wa musulunci ba ta hanyar ƙungiyarka ba, to ba ka so. To na rantse da Allah, wannan ya ci karo da abin da malaman farko suka tafi akai. Lokaci ne bana samun dama, so nake ina zuwa muku da Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, na karanto muku daga ciki, ku ga abin da a'imma na sunna suka faɗi. Ibnu Taymiyya ya yabi hatta wasu 'yan Shi'a, 'yan Shi'a ya yabe su, yace sun je yankuna na Turai, su suka je suka yada musuluncin a inda suke. Duk wanda suka shiga musuluncin a can, ta hannunsu suka shiga. Yace kuma fakana fi zalika khairun kasir, sai aka samu alheri mai yawa a sanadin haka. Yanzu mu mun yadda da wannan? Kai yanzu da kaji wani ya musulunta a hannun wanda kuke da sabanin maza ba da yake ce ya faɗo daga sama ya zarce rijiya. To za mu zo daga littafin Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, sai mu karanta mu ga wa'annan 'yan son ran na zamani su suke kan daidai, ko kuma wa'ancan malaman wanda muka shaidi kyakkyawan ƙarshen su su suke kan daidai, aka yadda da ilimin su da tsoron Allah su da addinin su, su suke kan daidai, ko wa'annan 'yan son rai. Bayan duk maganganu ne wanda suna nan a rubuce. To Allah ya rufa asiri. Saboda haka dole irin wa'annan abubuwan a ci gaba da haska su da yin bayani akan su, musamman wannan matsalar ta waƙafi wanda mutane ba su fahimce ta ba, kuma ba za su je su tambayi malamai don su ji hukuncinta da bayaninta ba. Sai mutum ya zauna bai san komai a harkar addini ba, farillan ainihin sama na sallah da su azumi bai tsaya ya fahimce su ba, amma zai zo i kutsa i shiga manya-manyan matsaloli irin wannan wanda sai waɗanda suka ƙoshi da ilimi su suka san su. Sai ya zo ya shiga ya ce zai saka baki, ya zo ya taɓarna cikin addini. Allah ya kare mu. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon bi, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Kuma wannan fitinar musamman ta Zariya, muna roƙon Allah ya yafa mata ruwa, ta sosa mana zuciya ainin, mun ji zafinta, mun ji ciwo, ba mu so abubuwan nan da suka faru ba, ba mu so ba, amma aka Allah ya kaddara, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Muna roƙon Allah ya sa wani alherin haka zai haifar. Kuma insha Allah, kamar yadda Allah ya ce la tahsabuhu sharran lakum a cikin qadiyyar a ifk, yace bal huwa khairul lakum. In Allah ya da wannan abun alheri ne, domin ya farkar da mutane da yawa. Kun san yanzu wani alherin ba a samun sa sai a sanadin wani. Yanzu wannan ya sa da yawa sun koma sun fara research akan meye ma waƙafi, wanda kafin faruwar wannan wallahi ba su sani ba, kuma da ba dan faruwar wannan ba da ba za su yi ba. Kun ga wannan alheri ne ko ba alheri ba? Ɗaya kenan. Na biyu, wannan ya sa da yawa da yawa sun yi gyare-gyare a wakafinsu, saboda an ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta to shafawa naka ruwa. To da yawa sun fara ta'adilat akan wakafinsu, ya kamata su daddaure wakafin su yi shi yanda ba zai bar baya da kura ba. Wasu kuma wannan ya sa sun fara nazarin to su ma su yi wakafin, saboda yanzu an sanar da su ga ma'anar wakafi. To sun fara tunanin to a to haka ne, ai wannan abu ne mai kyau, ni ma bari na yi. So akwai alkhairai da yawa, la tasabu sharran lakum. Saboda haka muna fatar kuma wannan santar in Allah da nan gani nan bari, in ma wai kai bakin ciki kake da ita ko tayar ma hankali take, Ko ita da'awar malam din ne take ɗaga ma hankali yanzu kake son wannan fitinar ta tashi? Don wayanda suke da hannu cikin wayannan fitintunu, wallahi za ku sha mamaki. Wallahi fitinannu suna nan ba ma a cikin Zariyan ba, tashi suke daga wasu garuruwar takanas su je Zazzau din, su je su kunna fitina. Da su ake haɗuwa ake kunna, da wasu a can a Zazzau din suke ta kunna wannan fitinar, wanda duk ƙarshe dai wannan fitinar ba wani abu da za ta yi wa illa a ƙarshe in ta ci gaba da ruruwa sai ita da'awar Malam Albani. Da zarar misali yanzu wannan ɗaliban nasa misali sun hassala saboda irin rashin albarkar da wasu da yawa suke musu bisa jahilci, ba su san kan abu ba, suka ce to sun haƙura, don duk sun fi ƙarfin abu. Ba wani zaune gari banza cikinsu, dukkansu malamai ne na jami'o'i, suna da sana'o'insu na yi, ba su da buƙatuwar wai sai sun rabu da wannan santar su rayu ko su yi wata walwala ta rayuwa. Wallahi ba su da buƙatuwar haka. Kaga daga sanda suka ji cewa su yanzu fassarar da ake musu, kamar yadda ya faru na Gombe ɗin nan, aka watsar da wakafin aka ba musu suka sayar, ba shikenan ba. Kaga wa za a cuta kuma a ƙarshe? Shi wanda ya wakafin shine ba a kyauta masa ba a ƙarshe. Duk da ladansa zai ci gaba da wanzuwa, amma ai zai so abin ya ci gaba da wanzuwa. Kaga in suka zo suka yi saka saka suka watsar suka yi kaza saboda magan kuma abin da su magauta suke so aiki, in ba su riƙe ba waye zai iya rikewa? Irin wannan rukon da suka yi wakafin ya kai wannan matsayin, waye zai zo ya irin wannan halacci, ya haƙura da bukatunsa ya gina abin saboda da'awar ta ginu? Waye zai zo ya wannan sadaukarwa?
Wanda ya karɓo kuma yana laifi kenan.
Na?
Wanda ya karɓo abin yana laifi kuma ya laifi kenan.
Laifin me?
Misali, shi yanzu lalansa zai ci gaba da wanzuwa. Wanda ya
Shi ne ai mun yi wannan bayanin, in ka saurari bayanan baya, ka ba mutum wakafi, in ya salwantar kai ladan ka yana nan a wajen Allah, shi kuma da ya salwantar da gangan, inda gangan ya salwantar, shi kuma ya je ya haɗu da Allah. A sha ƙarƙashin haka ba za ka ji haufi ba.
Yayansa in suka karɓa kenan sun yi su kyauta ba kawai kuma za su kai Allah kenan.
Yaya ma za su yi su karɓa?
Ina nufin ba waɗanda aka wa wakafin ba. Su ahalin mutane.
A imana imana yanzu kamar na Gombe da ya faru ba, shi kenan iyalansa wakafi ne, sun san in an ce wakafi, wakafi fa kayan Allah. Kai ka je ka nemi naka mana. Kuma ka san fa al'umma mu ta gino akan wani fa mentality fa na san zuciya, shine kawai ɗawai ya zira wa dukiyar ubansa ido, kawai yana jin kayan su da in babansa ya kashe ma ya ringa jin wani abu a ransa, ai ana taba musu kuɗin su. Wallahi tallahi, ka je ka mana, kai katan banza, sai ka nemi naka. Me za ka sa ido a dukiyar wani? Shi wani ne ya bar masa, kai ka nema mana. Falalar Allah fa tana da yawa. To amma ka san wallahi mutanen mu ko shi yasa yanzu rigingimu da yawa da ake a arewacin Najeriya ko duk wannan ne ya jawo sa ido kan abin da ba naka ba. Da ka ɗauka abin na Allah ne, kai ma bari ka nema daga taskar Allah, wala Allah da Allah ya wadata ka. Amma ya ka kwallafa rai a na wani, to shikenan sai ka zo ka shiga rigimar son zuciya. Da yawa mutanen mu an gina su akan haka, wanda zaka ga akwai sauƙi a wajen sauran kabilu. Sa rai a abin da ba naka ɗin nan ya yawaita mana yan tumasanci da yan maula da mabarata da wane ne da sauransu, duk shi ya haifar mana da wannan. Za ga sauran kabilu duka kowa yana ƙoƙarin ya nemi nasa, ba wai ya makale wa na wani ba. To duk mun rasa wannan. Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wannan cibiya Allah ya kare ta, Allah kuma ya ƙara mata albarka. Almajiransa wanda ko shakka babu sun cancanci yabo, muna ƙara yaba musu, muna jinjina musu. Allah ya ƙara musu juriya, Allah ya ƙara musu haƙuri, Allah ya ƙara musu juriya, Allah ya ƙara musu haƙuri. Allah ya sanya ƙoƙarin da suke a mizanin kyawawan ayyukansu. Muna roƙon Allah ya sa kada shaidan ya yi galaba a kansu. Abubuwa ne masu sosa zuciya. Wala akwai wani daga cikin almajiran malam da muka yi doguwar waya da shi muke tattaunawa. Wallahi na daɗe bayan wayar ma ina kuka saboda tausaya musu. Na daɗe har bayan wayar wallahi ina kuka, na kasa mallakar kaina saboda tausaya musu. Wayannan mutanen wallahi azim sun cancanci a ce musu rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila, wa ma baddalu tabdila, wa ma baddalu tabdila. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sanya wa rayuwarsu albarka, Allah ya kare su daga sharrin magauta da mahassada.
Muna roƙon Allah ya tsare su, ya kare su daga zamewa. Allah ya kai haske kabarin Malam Albani. Allah ya haskaka kabarinsa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadarsa. Allah ya ɗaukaka matsayinsa duniya da lahira. Allah ya albarkaci zurriyarsa. Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba su haƙuri. Allah ya sa su karɓi nasihar da ɗan uwansu Abdulrahman yake musu. Allah ya sa su fahimce shi, da sauran malamai da sauran almajirai waɗanda suke gaya musu tsantsar gaskiya ire-irenmu. Allah ya sa su fahimta, Allah ya sa su gane, su dawo daga rakiyar mahassada da magauta da kuma annamimai waɗanda suke ƙoƙarin ingiza su su warware huɗuba da kuma wasiyar da mahaifinsu ya ta musu cewa bai yadda su sa baki ba. Allah ya sa su dawo zuwa ga shiryarsu, su dawo cikin hayyacinsu, su gane hakikanin gaskiyar da ake gaya musu. Allah ya keɓo su, Allah ya keɓo su. Waɗanda kuma suke saka baki bisa son zuciya da wata ƙullalliya da take tsakaninsu da almajiran Malam Albani, saboda ƙoƙarin da almajiran Malam Albani suka yi wajen yaɗa da'awar Malam Albani, wanda su hakan baya musu daɗi, suke jiran irin wannan ranar, kuma da ta zo yanzu suke amfani da ita wajen su ƙara rura wutar wannan fitina. Allah ya shirye su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su. Allah ya sa su gane, Allah ya sa su fi ƙarfin zukatansu, Allah ya sa su gane wannan batu ake na addini, ba wani batu ne ake na wani personal interest ba. Su cire wata buƙatar su ta kai da kai, su cire maganar huce haushi saboda biyan wata buƙatar su da take ransu, su faɗi gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Kuma ina tabbatar muku, duk wa'annan rigingimun da suke faruwa tsakanin Ahlus sunna, wa'anda suke dariya, wallahi suna ɓata wa kansu lokaci ne. Ahlus sunna sun wuce duk yanda kuke tunani. Na rantse da Allah, duk wanda zai ga wata fitina ta kunnu tsakanin Ahlus sunna ya dinga tsalle da ai ƙarshen su ya zo, wannan bai sa abin da yake wawa ne. Yanda sahabbai har makamai suka zari, su ne farkon al'ummar, albarkacin su muke ci, su suka yada addinin, amma ta kai ga su ba ma wai cacar baka ba, makamai suka zare, aka haɗu a filin daga, aka yi Jamal, wasu suka kashe wasu, aka yi Siffin, wasu suka kashe wasu, kuma daga baya suka dawo suka dunkule, suka haɗe, suka zama 'yan uwa, suka ci gaba da yada addinin. Kuma a lokacin da suke wannan rigiman ma suna yi wa junansu uzuri. In lokacin sallah ya sai a zo a haɗe a yi sahu ɗaya, in aka gama sallar aka idar, kowa ya ɗau makami ya koma inda yake. Wallahi yanda sahabbai suka yi nan haka muke yi. Kuma a ƙarshe dukkansu yanzu suna can suna yi wa junansu barka a gidan aljanna. To na rantse da Allah haka duk wannan rigima da kaga tana faruwa tsakanin Ahlus sunna, ko wai kai in kana ga ai shikenan ƙarshen su ya zo, kai kana tsalle, kana jin daɗi, kana ƙara kana ɓata wa kanka lokaci ne. Wannan zai zo ya wuce kamar ba a yi shi ba. Kuma insha Allah Ahlus sunna duk za su wuce wannan kalubalen, za a dawo soyayyar da ke tsakani, wa'annan ƙananun maganganu duk za su zo su wuce. Kuma duk wa'annan limaman jagororin na sunna, da wa'anda suka mutu da wa'anda suke raye, dukkan muna kyautata musu zato. Kuma insha Allah dukkaninsu sai an yi wa juna barka barka a gidan aljanna. Duk za a gama wannan gwagwarmayar, insha Allah za ta wuce. Balle ma wannan rigimar kamar irin makamanciyar rigima ce ta sahabbai da ta faru. Ba rigima ake akan wasu nasoshi na Alkur'ani ko nasoshi na hadisi ba, galibi abubuwa ne da suka shafi idara da gudanarwa ake saɓani a kansu, ake zafafa harshe a kansu. Wayannan dukkaninsu muna yi wa kowane ɓangare uzuri daga cikinsu. Kuma waɗannan abubuwan ba ma jin daɗinsu, kuma ba ma maraba da su, amma wannan kuma baya sa wai mu ce ai mu yi condemning ɗinsu, mu ce ai kaza sun zama kaza, kamar yadda wasu suke yi. Muna ba su uzuri ne a matsayinsu na 'yan adam, kuma wannan zai zo ya wuce, kamar yadda a baya an yi saɓanin da ya fi wannan, kuma ya zo ya wuce, an ga al'umma ta haɗe a sahu guda. To insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk wannan ƙalubalen da ake fuskanta shi ma zai zo zai wuce. Za a wayi gari kamar ba a yi shi ba. Za a dawo wannan al'ummar da izinin Allah sai ta dunkule, ta zama al'ummar da sashen ta yake ƙarfafa sashi. Kuma kamar yadda nake faɗi, duk shugabannin nan na Ahlus sunna, da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye, irin su Malam Ja'far ɗin, irin su Malam Albani, irin su Malam Ibrahim Bawo mai shinkafa, irin su Sheikh Sama'ila Idris, irin su shi Madugu gaba ɗaya, ya Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, irin su Malam Lawal Abubakar, da waɗanda suke raye a yanzu, iyayenmu, jagororinmu, su Imamu Ahli Sunna, su Dr. Bunu Usman, da irin su Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, da irin su shi Sheikh Bala Lau ɗin, da irin su shi Sheikh Sani Yahaya Jingir, su Malam Birnin Kudu, da duk a'imma na sunna, sai an yi wa juna barka barka a gidan aljanna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko duk wannan rigima sai ta wuce. Da haka waɗanda suke fakewa da ita suke ganin ai shi kenan, ai kaza, ai kaza, wannan sai dai mu ce mutu bi ghaizikum, amma wannan zai wuce. Na'am. Wani ya ce wai an ambaci shugabanni ba a samu. Dukkanmu nake nufi, na ambaci wannan a matsayin misali ne. Dukkanmu, da malaman da muridan da kowa da kowa da 'yan agaji, duk sai an yi wa juna barka barka a gidan aljanna da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna roƙon Allah ya ɗora mu akan tafarkin shari'a. Dama shi saɓani azaliyun abadi, ba zai taɓa wucewa ba, ba zai taɓa karewa ba. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya ba mu ikon kyautata wa junanmu zato. Allah ta'ala ya ba mu ikon yin adalci a halin yarda da halin fushi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya taimake mu da taimakonsa. Allah ya rufa mana asiri da falalarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kwanan mu cikin da'arsa. Kamar yadda kuka sani, yau mun fita masallacin Juma'a cikin kayan sarki, a cikin shiga ta agaji. Kamar da kuka ga malam abin nan majewa, wannan shine sabon uniform ɗinmu na agaji na Muslim Umma, wanda an daɗe da kafa Muslim Umma, amma sai yanzu Allah ta'ala ya ba mu iko muka cire uniform na a Muslim Umma Association. An gane? To saboda haka a dukkan ɗalibanmu muna kira gare su da a ɗinka wannan uniform. A sai an zo an sai form tukunna, ba wai kawai sai an zo an kai form na agaji. Saboda haka duk wani wanda yake namu ne dole sai ya ɗinka uniform. Dole ka kawai, ko ka shiga ko baka shiga ba ma, ka shiga. Ina ji an gane? Ko ka shiga ko baka shiga ba, kullu na agaji. Gaba ɗayan mu 'yan agaji ne. In dai kana Muslim Umma, kawai kai dan agaji ne. Kai za ka shiga, matarka za ta shiga, ɗanka zai shiga. Kuma kamar yadda na gaya muku, abin da nake fatan na mutu ina memba a cikinsa kamar agaji, don shine wani aiki da ka ɗaukar wa kanka kawai saboda Allah, kawai kana yin sa ne don neman yardar Allah. To 'yan agajin mu, Allah ya kara musu albarka. Saboda haka 500 ne kuɗin fom na shiga agaji. Saboda haka kamar yadda na gaya muku, kowa ba a ɗauke masa ba, kullu na za mu zama agaji gaba ɗayan mu. Da haka ran da muka ga dama sai mu ce to majalisin nan ba mai zama sai wanda yake da uniform. An gane? Eh. Da haka ko Malam Abba ne izo ba uniform, to yi waje. Kuma a ba Alhaji Abba ba, Malam Abba. Ka san muna rabewa, akwai Alhaji, akwai malam. Ai kai dama dole ka ma kai shiga cikin, ai kai in baka zo da uniform ba ma ba haka zauna ba ne. Ai bayan nan ma sai an yi punishment ɗinka tukunna. Eh, dole sai an maka punishment. To saboda haka muna roƙon Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri. Kuma kamar yadda ne bayani, yau fita muka yi ta farko, akwai kuma fita ta cikin Ramadan za mu ko a satin farko ko a sati na biyu, wanda za ta zama fita ce ta musamman insha Allah, saboda da yawa ba su ɗinka uniform ɗin ba. To amma tunda an ayyana yau za a fita, sai muka yi amfani da adadin da suka samu a fita. Kafin nan kuma zuwa Ramadan zai zama waɗanda ba su yi ba ma duka su ma insha Allah Tabaraka wa ta'ala sun yi. Sannan a daga ƙarshe ina addu'a ga al'ummar Maiduguri, Allah ya kawo musu ɗauki. Kun dai ji abin da ya same su na wannan rushe-rushe da ake, wanda ko shakka babu akwai tayar da hankali cikin sa. Kuma ni a nan a majalisin nan, kamar yadda kowa ya sani, ni duk wata harka da rushe-rushe da ba bana cikin ta. Duk inda ka ji rushe-rushe, shi yasa za ku ga na yi wa Abba raddi, Abban Kanawa. Yawwa, eh, Malam Abba ya ji abin da yake so ya je. Ka za ko wanda yana nesa sai fasara ka bayan da kake ba. Wasu sai su ce, wasu sai su ɗauka cewa ni ban da wata alaka da shi Abba, amma ila iyaka ina ƙaunar saboda akwai abubuwansa da suke burge ni. A matsayin mazaunin Kano, akwai abubuwansa da suke burge ni, musamman haskaka gari ɗin nan, domin ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda da ɓata gari da suke fakewa a lunguna suna wa mutane ta'addanci. Duk wanda ya san Kano a jiya, yanda aka bar wannan harkar fitilun suka lalace, da wanda kuma ya ga Kano a yau, wannan zai faranta mai rai inda zaka fito da daddare. Wallahi wannan yana cikin alkhairan Abba Kabir Yusuf da nake yaba shi kuma nake jinjina masa akai. Amma na soki lamirinsa ainin a lokacin wannan rushe-rushen.
Har ma a lokacin da muku sharhin ka'idar alistidamatu aqwa min al-ibtida, an gane, kullu istidamatin fa aqwa min ba da fi misli ibi muhrimin zakad ba da, kamar da Sheikh Usaimin yake faɗi cewa hukuncin abu yakan canja kafin da bayan. In kafin ne ka iya, amma bayan in kai akwai rigima. Wannan filin mutane sun zo sun yi gini, da ba su yi ba ka tare ka hana, wannan layinsa daban. Amma bayan sun gina sun yi komai, a ce sun saba doka, sun saba ka'ida, bayan ku da kuke cewa sun saba doka da ka'ida na a matsayin ku na hukumomi, ku ne kuka bar mutanen nan babu awareness, kuka bar su cikin baƙin ƙauyanci da jahilci, ta yadda ba su san me ya kamata ba, menene bai kamata ba. Kuma ku zo ku ringa hukunta su da abin da suka yi cikin ƙauyanci da jahilci, ƙauyanci da jahilcin da ku ne Allah zai tambaya a filin hisabi, nan ku kuka bar su a ciki. Kuma sai ku zo kuna hukunta su. In ba ku manta ba, na soki lamirinsa akan wannan rushe-rushen. Mafi yawan rushe-rushen nan da aka yi, nace ban tare da shi, kuma ban goyon baya, kuma ban ji daɗi ba. Haka kuma na yi ta sukan lamirin El-Rufa'i, abin da ya ta yi na rushe-rushe a ƙarshen mulkinsa. Ina ga saura a satin da zai sauka ma ta wannan rushe-rushen, cewa wannan wallahi duk zalunci ne, babu ci gaba cikin haka, kassara mutane ne, kassara al'umma ne, rusa jama'a ne. To da haka da muka ji wannan yana faruwa a Maiduguri, ba mu ji daɗi ba, mun ji raɗaɗi, mun ji ciwo. Kuma ya kamata malamai su ne manyan waɗanda ya kamata duk wani gwamna da ya ƙirƙiro irin wannan a jiharsa su ga mai nasiha, su gaya mai gaskiya, ya ji tsoron Allah. Saboda haka mutanen nan da muke kallon su a social media suna halin kaka na kayi, suna neman agaji, muna roƙon Allah ya agaza musu. Muna roƙon Allah ya tsaye da wannan fitina, don wannan fitina ce. Allah ya yayyafa mata ruwa. Allah ya sa shugabanni masu irin wannan rushe-rushe su gane kuskuren abin da suke aikatawa da kuma illar da suke yi wa al'ummarsu. Kuma mun ji makamancin irin haka a Kano ma, ana ta ce ne na ce ɗinsa. An ce ana ta rigima akan wani waje, amma wannan abu ni ban bincika shi na ji shi filla-filla ba. Amma in ya tabbata haka ne, akwai wani kuduri na rushe-rushe, to wannan mu dama matsayar mu a fili take. Wallahi ban tare da duk wani shugaba da zai zo waye ce mutane sun yi gini ba bisa ka'ida ba. Suna ina hukumomin lokacin da ake yin abun? Ba a tsayar ba. Suna ina lokacin da za a zo a yanka filaye a sayar ba bisa ka'ida ba? Sai mutane sun zo sun mayar da wajen anguwa sun yi gini, kuma a zo a ce sun saba ka'ida. Kuma ba za a kamo waɗanda suka sayar da abun ba, su sun ci bilis, saboda su shafafu ne da mai, saboda yaran ku ne, saboda a ƙarƙashin ku suke. Ai in gaskiya ne, sai ku kamo suwa suka sayar da abun, sai a hukunta su. In gwamnati ne ta sayar da abun wa mutane ba bisa ka'ida ba, ai su waɗanda suka yi gwamnatin suna nan, sai a nemo su, me yasa suka yi? Ba wai a faɗa kan talakawa kawai a jefa su cikin halin kaka na kai rana a tsaka ba, daidai ba ne. Kuma irin wannan ba za mu yi shiru a kai ba, za mu ci gaba da ƙalubalantar irin wannan. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya sada mu da dukkan alheri, Allah ya tsare mu dukkan sharri. Wannan abin da yake faruwa a Maiduguri, Allah ya kawo sauƙi. Kuma a lacca da nace zan yi akan asrarul Qur'an, asrarul Qur'an, insha Allah tabaraka wa ta'ala a cikin kwana biyun nan zan yi ta. Sirrurrukan Alqur'ani, yanda zaka na warware matsalolinka, neman aikin yi kake, jari kake nema, karɓuwa kake nema, kwanciyar hankali da zaman lafiya, sirrurrukan addu'a daga sirrorin Qur'ani. Wannan zan yi ta bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Idan na samu dama, kila gobe a karatun Bukhari ma in fitar da rana. Akwai yan uwa da suke bubbuga mun waya, to kaga wannan Umar bayani shi kadai, wancan masa zan gaji. Amma idan na zo na zauna a kan teburin wa'azi na yi bayani, to kaga duk wanda yake so sai ya naɗa. In ka manta wani abu ne ma, zaka je ka kunna ka ji. Zan ɗauki wasu abubuwan ba da misalai a kansu, wanda kuma daga nan zaka ɗau haske mai yawa kai ma. Saboda haka wannan da gaske ne akwai shi. Saboda haka kuma insha Allah, tunda yanzu za mu shiga ma watan Alkur'ani, Ramadan, to a cikin tafsiri din da muka samu gaba zan ci gaba da bayanin wayannan sirrorin insha Allah tabaraka wa ta'ala. Addu'a gaske ce, kuma lalle Qur'ani yana da sirrori da suka shafi addu'a. Kuma lalle yana da kyau musulmi ya san irin wayannan sirruka, domin Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yanzu akwai addu'ar da na rantse da Allah bana yin ta a ranakun Juma'a, Asabar da Lahadi, sau ranakun da nake da uzuri kenan. Ba na samun kai na ran Juma'a, Lahadi, Asabar, Lahadi. To wannan addu'ar ita kuma in dai ka yi ta ka samu kuɗi. Kun fahimta? To wallahi wannan fa ina gaya muku gaskiya ne, wallahi summa tallahi, a ranakun da na san ina busy, Kuɗin zai zo kuma banda lokacin da zan neme shi. To wallahi tallahi wannan addu'o'in wallahi ba na yin su a wannan rana. Ko yanzu kaga yau, to yau ban, amma in dai kai sai ka samu kuɗi. In dai kai, a ai za a zo majalisin. An gane, an gane, ya zo majalisin. Wallahi malam, in dai kai sai ka samu kuɗi. To kuma wayannan addu'o'in suna da, amma suna da alaka da me? Imaninka. Ran da nake da uzuri na shayi a ranakun Asabar ko Lahadi, sai ga kuɗin ya zo ruwa ruwa, ni kuma ban so ma saboda wani abu ya shagaltar da ni ko na harkar majalisi ko kaza. Wala wani zai zo a tsatse, kana kau da kai, kana mai kora da hali kai, kuma a haka ya kawo ma kuɗin. Wallahi kana ba za ku haɗu ba, yana sai ya ganka. Wallahi nake gaya muku, ya danganci imaninka. To kenan addu'a mai addu'a usaiful mu'min, addu'a gaskiya ce. To saboda haka wannan laccar mutane suna da buƙatuwar ta a yau, kuma insha Allah ta'ala za mu zo mu zauna, za mu gabatar da wa'annan, za mu babba da sirrori da laƙuna laƙanoni insha Allah ta'ala. Allah sa mu dace. Da haka waɗanda suke tambaya ta, wallahi sai haƙuri, ina sane. In dai na yi tunani na ga yanayin faraga, insha Allah gobe ma zan bayyana ranar. In bai yiwu ba kuma, insha Allah za a ga sanarwar a pejin mu na Facebook insha Allah. Allah ya dacar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Malam Muhammad Ladan yana roƙon ku sake a cikin addu'o'i da bakunan ku na alkhairi. Allah ta'ala ya biya masa bukatunsa, ya yi masa matsalolinsa, da sauran yan uwan da suke cikin hali na rashin lafiya. Malam Sabo ma mun ji bai ji daɗi ba, amma mun ga ya fito karatu. Da sauran waɗanda ba su da lafiya, Allah ya warkar da su, Allah ya biya mana bukatun mu gaba ɗaya. Ko ta baiwar Allah ita ma take roƙon sa ta cikin addu'a, Allah ya yi mata matsalolin ta, biya mata bukatunta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.